إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon ƙaya a wannan gari namu mai albarka na Kano. Yau muna 11 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 6 miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu dama muka sake haɗuwa domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana kyakkyawan fatahi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita harshen mu faɗi abin da ya dace. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Akwai rashe-rashe da aka yi da dama, daga ciki akwai ‘yan uwa waɗanda a yau aka yi musu rasuwa wanda muke tare da su a nan. Akwai Alhaji Imrana mai alwabil, yanzu da magariban nan surukarsa ta rasu, kakar Malam Abdullahi mai ɗaukan kyamara, Abdullahi Isu, kakarsa. Haka nan akwai mahaifiyar Sunusi Darma, ita ma a yau ta rasu. Don sa su addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya kai haske kaburburansu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu kuma ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Akwai rasuwa da aka yi har ila yau a ɗan kwanakin nan da ɗaya daga cikin manyan malamai ko mujahidai na wannan ƙasa tamu, da cewa mutumin kudu ne amma ya daɗe cikin harkar da'awa da ilmantarwa da karantarwa da shiga harkoki na al'umma, shine Sheikh Abdulrashid Hadiyatullah, shugaban Supreme Council for Sharia in Nigeria, wanda shi ya maye gurbin Dr. ID, wanda da shi ne shugaban wannan tafiya ta Supreme Council for Sharia in Nigeria. To daga bayan ya karɓa, ya zanto a ɗan uwanmu kuma yayanmu Dr. Bashir Ali Umar ya zama shine mataimakinsa. Ya kuka lalata abubuwa ku? An fara karatu sai ku ta taɓa taɓe. To Allah ya masa rasuwa shi Sheikh Hadiyatullah, kuma shine shugaban mu'assasa ta Ibn Baz da take jihar Oyo. Yana ɗaya daga cikin tsofaffin waɗanda suka yi karatu a waje kuma suka shigo ƙasar nan da aƙida ta sunna suka yi ta yaɗa ta. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Shi kuma babban yayanmu a karatu da karantarwa da da'awa, Associate Professor Dr. Bashir Ali Umar, wanda nauyin tafiyar da wannan tafiya ta Supreme Council for Sharia in Nigeria ta dawo wuyansa. Kusan daman a wuyan nashi take, ko lokacin da aka ɗora ma shi wancan baya da lafiya, yana zaune, sai dai kawai ya zama shine shugaba, amma a aikace shi Dr. Bashir shi yake tafiyar da komai. Kuma muna ga irin ƙoƙarin da suke yi domin kawo wa musulmi a ƙasar nan rangwame a cikin al'amura da kuma ƙoƙarin daƙile wasu abubuwa da za a taso da su wanda za su cutar da al'umma, da ba sai na yi misali ba, duk waɗanda suke bibiyan al'amura sun sani.
Masu hayaniya cewa malamai ba ruwansu, ba sa yin komai ko sun ƙi yin komai ko ana sayan su ko abin da wannan ba da su ake magana ba. Mu mun san abin da ake yi, kuma abin da duk ake yin shi dan Allah, ba sai an zo ana gaya maka cewa an yi kaza an yi kaza ba. Amma mu mun san irin ƙoƙarin da suke yi, a yadda suke fuskantar masu mulki, su gaya musu abin da ya dace a gaya musu, su ja kunnensu akan abin da bai kamata ba, su kirawo su akan lura da sha'anin talaka da tausayawa talakawan ƙasar nan. Wannan aikin kusan kullum cikinsa suke. Allah kuma ya sani, kuma shine mai ba da sakayya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taya shi riƙon wannan nauyi da aka ɗora masa. Allah ya masa jagoranci. Allah ya kama hannunsa. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya nasarori a cikin tafiyarsa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon dafa masa akan abin da za mu iya. Sauran kuma ƴan uwa da aka yi wasu rashe-rashe da waɗanda suka rasu, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Da aka yi wa rasuwa kuma Allah ya ba su ladan juriya da haƙuri. Ubangiji ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin jannatul firdausi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisu sawa'a, ba su taru sun zama ɗaya ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Cikin Ahlul kitabi, ma'abota littafi, akwai wata al'umma waɗanda suke tsaye akan gaskiya, suna karanta ayoyin Allah cikin dare, cikin sa'o'in dare, alhalin suna sujjada. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna yin imani da Allah, suna yin imani da ranar lahira. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna yin umarni da kyakkyawan abu, suna kuma hana mummuna. Wa yusari'una fil khairati, suna kuma yin gaggawa da hanzari cikin ayyukan alkhairi. Wa ula'ika minas salihin. Allah ce to waɗannan suna daga cikin salihai. Wannan ayar mun yi tafsirin ta kafin mu tafi hutu, ko mu ce kafin mu dakata da tafsiri a gadon gaya. Ba hutu aka tafi ba. Muka ce wannan ayar Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗin cewa a cikin Ahlul kitabi ba duka suka zama ɗaya ba. Na a baya can a ayoyin da suka gabata Allah ya yi ta faɗar laifukansu. Min ahlil kitabi man in ta'manhu bi dinarin bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Haka da cewa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dunkule cewa aktsaruhumul fasiqun, yawancin su fasikai ne, yawancin su fasikai ne. To dan kada a zaci cewa duka al'ummar Ahlul kitabi haka take, Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa adalci a maganganunsa da ayyukansa. Duk abin da zai faɗa zai yi adalci. Ubangiji ya fi kowa adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Allah mai cikakken adalci ne. Saboda haka sai ya ce laisu sawa'a, ba su taru sun zama ɗaya ba. A cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi, suka karɓi musulunci, suka zanto masu karanta ayoyin Allah Tsakar dare suna tashi su yi sallah, su yi ƙiyamun laili, su yi sujjada ga Allah subhanahu wata'ala. Sun yi imani da Allah da ranar lahira, sannan kuma suna yin umarni da kyakkyawan abu, suna hana mummuna, sannan kuma suna hanzari wajen aikata wajen ayyukan alkhairi. To Allah ce akwai waɗannan, sai ya ce wa ula'ika minas salihin. Waɗannan suna daga cikin bayi nagari, suna daga cikin bayi salihai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu wannan tambari da cewa salihan bayi ne, salihan mutanen kirki ne. Sannan wajen ambatan wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, sai aka yi amfani da kalmar ula'ika. Ula'ika tana nufin mutumin da yake nesa ko mutanen da suke nesa a nuna su. Ismul isharati ne lil ba'id. Wa ula'ika kama a ce waɗancan ɗin da kuke hangowa. Ma'anarsu cewa waɗannan mutane suna da wato matsayi wanda yake na ƙololuwa. Shi yasa aka yi amfani da ismul ishara lil ba'id, saboda matsayinsu ya kai matuƙa wajen ɗaukaka da nisa, sun yi nisa a matsayinsu. Wannan kuma yana nuna maka cewa duk mutumin da ya zama salihi to ya taka wani babban mataki ba ƙanƙani ba. Duk mutumin da ya kai matakin salihi to babban mataki ne. Shi yasa Allah ya haɗa shi cikin matakin annabawa da siddiƙai, ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da zamana cikin tawagar annabawa da siddiƙai da shahidai suke. Za mu ga mataki ne wanda hatta annabawa Allah subhanahu wataala ya sifanta su da wannan. Annabi Sulaiman yana cewa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ka shigar da ni da rahamaka cikin bayinka na ƙwarai, ce fi ibadika salihin. Allah subhanahu wataala yake faɗa game da Annabi Ibrahim, wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mun zaɓe shi a nan duniya kuma a lahira yana daga cikin salihai. ‘Ya'yansa Yaqub, abin nan Ishaq da Yaqub, ɗansa da jikansa, cewa habna lahu Ishaq wa Yaqub nafila wa kullan ja'alna salihin. Muka bashi ɗansa ya Ishaq da jikansa Yaqub ya zama ƙari ne akan abin da aka bashi na ‘ya'ya. Allah ce wa kullan ja'alna salihin, kuma dukkaninsu mun sanya su mutanen kirki. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ambaci Annabi Isma'il da Idris, cewa Isma'ila wa Idris wa Dhul-Kifl kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Allah ya ce da Idris da Isma'ila da Idris da Dhul-Kifli da nan annabawa ne na Allah, ce kullum min as-sabirin, dukkaninsu suna cikin masu haƙuri. Sannan Allah ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, muka kuma shigar da su cikin rahamanmu, innahum minas salihin, lalle su suna cikin salihan bayi. Saboda haka sifanta waɗannan bayan Allah da cewa suna cikin salihai, wannan yana nuna girman daraja da girman mukami da suke da shi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sifofin waɗannan bayan Allah a cikin waɗannan aya, a wannan aya ya sifanta su da tsayuwa akan gaskiya, da tsayuwa wajen bautar Allah subhanahu wata'ala, da karanta ayoyin Allah cikin dare, da sallah, da yin imani da Allah, da yin imani da ranar lahira. Sannan ya sifanta su da umarni da kyakkyawan abu da kuma hana mummuna. A wani wuri Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa suna karanta littafin Allah yadda ya cancanta a karanta shi. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Allah ce waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi haqqa tilawatihi, yadda ya cancanta a karanta shi. Karanta littafin Allah yadda ya cancanta a karanta shi shine a karanta shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Wannan ita ce tilawar da tafi kowace tilawa cancanta. In aka ce haqqa tilawatihi, ba wai ana nufin kawai a karanta shi ratata da baki ba. A karanta a fahimci abin da ake karantawa kuma a yi aiki da abin da aka karanta, shine haqqa tilawatihi. Don haka Allah ya yabe su da cewa waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi haqqa tilawatihi, ya ce to waɗannan su ne suka yi imani da shi. A wani gurin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa sun yi imani da Allah, sun imani da abin da aka saukar wa wannan al'umma shine Alƙur'ani.
Hakanan sun yi imani da abin da aka saukar musu na littattafan da suka gabata. Ba sa sayar da ayoyin Allah da ɗan ƙanƙanin farashi. To inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa inna min ahli alkitabi, lalle daga cikin ahli alkitabi lalle tabbas akwai wanda yake yin imani da Allah da abin da aka saukar muku da abin da aka saukar musu, suna masu kaskantar da kansu ga Allah, ba sa sayar da ayoyin Allah da ɗan farashi kaɗan. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala a wani wurin ya ba mu labarin cewa suna farin ciki da Alƙur'ani da Allah ya saukar. Cewa wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk. Waɗanda aka ba su littafi suna farin ciki da abin da aka saukar maka. Hakanan a wani gurin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce suna sane da cewa abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Waɗanda aka ba su littafi suna sane da cewa Alƙur'ani saukakke ne daga Ubangijinka da gaskiya. Hakanan a wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa idan ana karanta musu Alƙur'ani suna faɗuwa akan fuskokinsu suna masu sujjada ga Ubangijinsu, suna kuma kuka. Allah yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Haka Ubangiji ya ce ka ce da su aminu bihi aw la ta'minu aw la tu'minu. Wato Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Qurayshawa kafirai su yi imani da Alqur'ani ko kar su yi imani duk ɗaya. Qul aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani da shi ko kar ku yi imani da shi duk ɗaya. Innal ladhina utul ilma min qablihi, waɗanda aka ba su ilimi gabanin Alqur'ani su ne Ahlul kitabi waɗanda suka karanta at-taura suka karanta Linjila suka yi imani da su. Idza yutla alaihim, idan ana karanta musu Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, suna faɗuwa akan fuskokinsu suna masu sujjada. Wa yaquluna, suna kuma cewa subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lalle alkawarin Ubangijinmu abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, suna faɗuwa akan fuskokinsu suna kuka, kuma Alqur'ani yana ƙara musu ƙasƙantar da kai. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin iri yadda suke kuka idan sun ji ana karanta Alqur'ani. Allah ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka ji abin da aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka ga idanuwansu suna kwararo da hawaye mimma arafu min al-haqq, saboda gaskiyar da suka ji suka gane a cikin karatun da ake musu. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala a wuri guda daban-daban ya sifanta mana waɗannan al'umma wanda a cikin Ahlul kitabi ne, amma sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi na Alqur'ani, sun rungumi musulunci. To waɗannan su ne Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, abin da duk suka aikata na alkhairi ba za a hana musu ladan shi ba. Duk abin da suka aikata na alkhairi ba za a hana musu ladan shi ba. Wannan harafi yana da ƙira'a guda biyu. Akwai wannan ƙira'a, ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf da Hafs, ita ce bil ghaiba, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Abinda duk suka aikata, wato ita wannan al'umma ta Ahlul kitabi waɗanda suke da irin waɗannan kyawawan sifofi, to duk abin da suka aikata na alkhairi ba za a hana musu ladansa ba. Sawa'un kafin su musulunta ayyukan da suka yi na alkhairi za su samu ladansu, bayan sun musulunta za a haɗa musu da waɗancan ayyuka da ayyukan da suka yi a musulunci a ba su ladansa gaba ɗaya. Akwai ƙira'ar sauran makaranta suka ce ma taf'alu min khairin falan tukfaru, sai ya zanto da wannan al'umma ake magana, abin da duk kuka aikata na alkhairi to ba za a hana muku ladansa ba. Wato Allah subhanahu wata'ala ba zai hana wa wannan al'umma ladan abin da ta aikata na alkhairi ba.
Saboda haka Allah yana ba mu labarin cewa waɗannan Ahlul kitabi da suka yi imani, suka yadda da abin da annabi ya zo da shi na gaskiya, to duk irin aikin da suka yi na alkhairi, ko mun kankantarsa ko mun yawansa, ba za a yi musu rintansa ba, ba zai tafi a banza ba, ba tare da sun samu sakamakonsa ba, ba tare da an gode musu akan abin da suka yi ba, Allah ya musu cikakken sakamako akan ayyukansu ba. Wannan yana nuna cewa duk wanda zai yi aikin alkhairi, Ubangiji ya tanadar masa da ladansa cikakke, ba za a taɓa yi masa ƙaurar ladansa ba, ba za a yi masa ƙauro ba, ballantana a yi masa runto ya ce ya yi a ce bai yi ba, ba za a yi masa wannan ba, za a samu ladansa cikakke. Sai Allah ce wallahu alimun bil muttaqin, Allah yana sane da masu takawa. Wato duk wanda ya yi aiki kuma dan Allah, zuciyarsa na cike da takawa, yayi ne tsakaninsa da Allah, yayi ne don neman lada a gurin ubangijinsa, yayi ne don ya ga yayi biyayya ga Allah subhanahu wataala. Da shine ma'anar at-taqwa, ka yi biyayya ga Allah subhanahu wataala cikin aikin da ya umarce ka da shi, ka guje wa abin da ya hana ka. Wannan ita ce takawa. To duk wanda zai yi wani aiki da takawa, yana neman kuma yardar Allah subhanahu wataala cikin wannan aikin, ta hanyar yayi abin da aka sa shi ko ya guje wa abin da aka hana shi, to ya sani Ubangiji subhanahu wataala yana sane da wannan. Kai ya zaci cewa akwai wani aiki da zai yi ko mun kankantarsa, in dai yayi shi tare da takawa, Allah ba zai karɓa ba. Allah yana karɓar aiki idan akwai takawa a cikinsa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kawai yana karɓa daga masu takawa. Sai mutumin da yayi dan Allah kuma yake neman yardar Allah da aikinsa, bai yi da niyyar ya birge wasu ba, bai yi da niyyar wasu su gani su yaba masa ba, bai yi da niyyar ya samu sakayyarsa gurin wasu ba, yayi tsakaninsa ne da Allah. Allah yake jira ya biya shi. To Allah yana sane da wannan aikin da kai, kuma yana sane da takawar da take cikin zuciyarka. Matukar dai da wannan takawar a cikin zuciyarka, to Allah yana sane da wannan. Wannan kaga kwadaitarwa ne Allah subhanahu wataala yake yi akan cewa duk ayyukanmu da za mu yi, to mu gyara zuciyarmu. Lokacin da za mu yi aikin, mu yi da kyakkyawar zuciya, mu yi dan Allah, mu yi dan neman yardarsa, mu yi dan neman sakamakonsa. Kada mu yi dan mu birge wasu, kada mu yi dan wani sakamako na gaggawa da muke tunanin mu samu a nan duniya. Kada mu yi ga subhanahu wata'ala ba zai tozarta wannan aiki ba. Wa yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin. Kuma Allah yana sane da wannan aikin da muka yi mai takawa. A nan akwai nukta. Wannan gabar da Allah subhanahu wata'ala ya rufe ayar da ita, wallahu alimun bil muttaqin, tana matsayin hujja akan maganar ta farko da ya ce wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Ce duk abin da suka yi na alkhairi ba za a hana musu ladansa ba. Sai Ubangiji ya kafa hujja akan wannan maganar cewa ba zai hana musu ladansa ba da waɗannan abubuwa guda biyu, wallahu alimun bil muttaqin. Da wannan gaba ta ƙarshe, Allah masani ne ga masu taƙawa. Domin yayin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ba za a hana masa ladansa ba, to zai kawo wannan hujjar. Wannan hujjar tana nuna cewa in ka ga mutum ya yi aikin alkhairi kuma an kasa biyansa ko ba a biya shi ba, an hana masa abin da ya cancanta, ɗayan biyu ne. Ko dai saboda wanda zai biya shi ɗin ya kasance ba zai iya biyan shi ba, ba zai iya biyan shi ba, ko marowaci ne, ba zai iya ɗaukan abin ya biya shi ba, ko kuma a'a buƙata ce yake da ita, don haka ba zai iya rabuwa da abin bai ya biya da shi. Kaga wannan duk yana ɓangare ɗaya. Ko kuma ya kasance saboda bai sani ba ko ya manta, an yi aikin alkhairin da ya kamata ya biya amma bai san an yi ba, ko kuma ya manta da an yi, ko ya gafala, ya rafkana. To sai Allah subhanahu wataala ya gaya maka ta farko dai shi Allah ne, ya ce wallahu, shi Allah ne. Kaga Allah ba ka sifanta shi da gajiyawa, ba za ka sifanta shi da buƙata ba, ballantana ka sifanta shi da ruwa. To tunda shi ne Allah, kaga zai biya. Sifarsa ta uluhiyya tana lizimta cewa abin da aka yi zai iya biya kuma zai biya.
Sannan kuma da ya ce alimun, ya nuna cewa babu wani abin da za a yi bai san da shi ba. Ba wani abu da za a yi Allah bai san da shi ba. Allah ya san komai da komai. Saboda haka babu kuma maganar ya manta. An yi ya manta da wannan abin da aka yi na alkhairi, don haka ya zanto bai biya ba. Allah iliminsa babu mantuwa a ciki. La yadillu ilmuha inda rabbi la yadillu fi kitabin la yadillu rabbi wa la yansa. Haka Ubangiji baya mantuwa. To shine ya kafa hujja da waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko sifarsa ta uluhiyya, ce wallahu. Don haka babu maganar gajiyawa, babu maganar ruwa, babu maganar buƙata. Sannan alimun ne, babu maganar ya yi aiki ya manta da an yi ko ya rabkanwa ya kasa tunawa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓance iliminsa da masu takawa, duk da cewa ilimin Allah ya shafi komai da komai. Babu abin da Allah bai sani ba, wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masanin komai ne, wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya ce ku sani Allah masanin komai ne, wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. To amma kuma a nan sai aka keɓance iliminsa da masu takawa dan ya zanto bishara ga su masu takawan, cewa su yi albishir, su yi farin ciki da wani gwaggwaban lada da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadar musu shi, wanda babu mai samunsa sai masu takawa. Don haka ware su da ambato a nan don a nuna maka wato yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba su inaya ta musamman, kulawa ta musamman. Duk da cewa Allah ba abin da bai sani ba, amma sai ya ware su da ambato cewa Allahu alimun bil muttaqin. Haka duk masu aiki da takawa Ubangiji yana sane da su, kuma Allah ba zai tozarta aikin su ba, kaɗan ne ko mai yawa. In dai sun yi dan shi, to Ubangiji ya tanadi ladan da zai biya su da shi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su amfana musu komai a wurin Allah ba. Wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan kuma su ne ‘yan wuta masu dawwama a cikinta har abada. To Allah subhanahu wataala bayan ya ambaci sifofi na waɗanda suka yi imani, kyawawan sifofinsu, ce laisu sawa'a, ya ambaci sifofi masu kyau, to kuma sai a nan yake ambatan sifofi na kafirai domin a ga a gwada a ga bambancin da ke tsakaninsu. Waɗancan ga irin sifofinsu, ga irin yadda matsayinsu yake a gurin Allah. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin. To kuma waɗannan su kuma da suka kafirce, suke ga sun tara maɗuɗiyar dukiya, sun tara dukiyar da su ma ba san yawanta ba, ba san adadinta ba, ba san iyakarta ba, suna takama da yawan ƴaƴa ko yawan dangi ko yawan magoya baya. To ga yadda matsayinsu yake a gurin Allah. Allah ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, waɗanda suka ƙaryata tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da uluhiyarsa, suka ƙaryata cancantar abauta masa shi kaɗai, suka ƙaryata shari'ar Allah, ba su yarda da dokokinsa ba, ko suka ƙaryata wani abu daga cikin waɗannan abubuwa, sawa'un daga cikin Ahlul kitabi ne ko kuma daga cikin mushrikai ne, waɗanda har suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gori da shi da mabiyansa, suke masa gori da cewa suna rayuwa ta talauci, rayuwa ta rashi, suna cewa da a ce Muhammadu ai akan gaskiya yake, da Allah ba zai bar shi cikin talauci ba. Duk da cewa Allah subhanahu wata'ala bai bai manzansa cikin talauci ba. Allah ya ce wajadaka a'ilan fa aghna. An sami Allah ya same ka baka da komai kuma ya wadatar da kai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi rayuwa ta tsananin talauci ba, shine yake kyautar da babu mai yin irinta, kyautar da tafi iskar da muke shaƙa.
Ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala, yana yin kyautar da la yakhsha faqran, baya tsoron talauci. Zai ɗauki raƙuma 100 ya ba da kyauta. Waye ya taɓa ba da kyautar raƙuma 100 a nan? To annabi zai ɗauki 100 ya ba wannan, ya ɗau 100 ya ba wannan, ya ɗau 100 ya ba wannan, ya ɗau 100 ya ba wannan, a lokaci ɗaya sai ya raba raƙumi 500. To kaga ba za ka sifanta mai irin wannan da talauci ba. To amma ganin cewa a karan farko sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga damuwa saboda abin da suke da shi na dukiya, kafiran Makka sun yi rubuta ciki a kansa, sun raba su da dukiyoyinsu, sun raba su da duk abin da suka mallaka da gidajensu da komai da kasuwancinsu. Saboda haka sai suke jifan annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da cewa talakawa ne waɗanda ba su da komai, kuma da a ce akan gaskiya ma suke yi, ai da Allah ba zai bar su a cikin talauci ba. Suna tutiya, suna bugun ƙirji, suna cewa wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Mun fi ku yawan ƴaƴa da dukiya, mun fi ku yawan dukiya da ƴaƴa, kuma mu ba za a yi mana azaba ba. Shi ne Allah yake mayar musu da martani, annabi yake karanta musu lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyoyinsu da ƴaƴansu ba za su amfana musu komai a gurin Allah ba. Dukiyoyin da suka tara suka taskake da ƴaƴan da suke tsammanin cewa sun kawo ƙarfi za su amfana musu, za su kare su daga dukkan wata musiba da ta dirkako su. To waɗannan ba za su iya musu komai a gaban Allah ba. Idan azabar Allah ta zo, babu mai iya ture ta. Wala yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin. Idan azabar Allah ta dirkaki waɗanda suke mujrimai, to babu wanda zai iya tsayawa a gabanta ko ya ce zai kare waɗannan masu laifuffuka daga wannan azaba. Allah ce wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ma'abota wuta kuma masu zama a cikin ta har abada, babu ranar fita. Wannan sifa ita ce sifar da Allah subhanahu wataala ya sifanta munafikai da ita, ce lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, cikin suratul mujadila. Allah sifanta munafikai da cewa dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su amfana musu komai a gaban Allah ba, sannan su ne ma'abota wuta masu zama a cikin ta har abada. Haka nan Allah ya ce innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min 'adhabi yawm al-qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum 'adhabun alim. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta, da a ce duk wani abu da yake bayan ƙasa na dukiya na arziki nasu ne, kuma a samu wani kwatankwacinsa a ƙara musu, liyaftadu bihi min azabi yawm al-qiyamati, dan su fanshi kansu da wannan dukiyar daga azabar ranar alkiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓi wannan daga gare su ba. Wato da a ce kafiri zai zo duniya ya ce zai fanci kansa da dukkan wata dukiya da aka taɓa yi a duniya, kuma da wata kwatankwacinta, ya ce zai fanshi kansa da wannan a gaban Allah, to ba za a karɓi wannan daga gare shi ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Haka nan Ubangiji yake cewa fal yawma la yu'khadhu min alladhina fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'wakum an-nar hiya mawlakum wa bi'sal masir. A yau ba za a taɓa karɓar fansa daga wajen ku ba, da ku da waɗanda suka kafirta. Ma'awakum an-nar, matattaran ku ita ce wutar jahannama, hiya maulakum, ita ce maulanku, ita ce majibinciyarku, wa bi'sal masir, tir da wannan makoma. Saboda haka duk abin da kafiri zai tara a duniya na dukiya, na arziki, na ɗaukaka, ko abin da zai samu na yawan ‘ya'ya ko mabiya, to wannan a ranar gobe kiyama ba zai masa amfanin komai ba. A nan duniya ma in Allah ya dirkake shi da azabarsa ba za ta masa amfani ba, dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba. Ba ga ƙaruna ba, menene bai tara ba a duniya, har Allah ya naɗa ƙasa ba wanda zai taɓa samun dukiya irin ta ƙaruna. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dukiya, wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa.
Ƙarti majiya ƙarfi haka suke ɗaukan makullan dukiyar Ƙaruna da ƙyar, shine latanu'u, wato suke ɗaukar makullan dukiyarsa da ƙyar. Amma da ƙarshe da yawa Allah subhanahu wataala rashin kunya, ya nuna shi kuɗinsa ya fi masa komai, kuma ba wanda ma ya bashi kuɗin shi ya ba wa kansa, inna ma utitu ala ilmin indi. Ƙarshe Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Aka wayi gari ƙasa ta haɗiye shi da shi da gidansa na alfarma, gidan alfarma da yayi wanda duk garin ba irinsa, yana takama da shi. Lokaci ɗaya aka wayi gari ƙasa ta dare ta haɗiye shi shi da gidansa gaba ɗaya da dukiyar da take ciki. Ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, babu wata jama'a da ta kawo masa ɗauki za ta kare shi daga wannan azaba. Ma kana min al-muntasir, shi ma kuma baya cikin wanda zai iya taimakawa kansa. Saboda haka dukiya ko a nan duniya in azabar Allah ta dirkaki mutum ba abin da za ta yi masa. Tun nawa ne yake yi wa Allah izgili, Ubangiji ya jefe shi da wata cuta, a kashe duk abin da za a kashe na dukiya, haka ne za a haƙura da mutum nan sai ta dangana shi da lahira, babu abin da zai iya kwato shi. Saboda haka wala yuraddu ba'su ala alqawmi almujrimin, in azabar Allah ta zo babu mai iya kare ta, to ballantana kuma a je lahira. Wannan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya keɓe dukiya da 'ya'ya da ambato, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, dukiyoyinsu da 'ya'yansu, domin dukiyoyi da 'ya'ya su ne mafi girman abin da yake amfanar da mutum a nan rayuwar duniya. Shi yake da su yake kare kansa. Idan wani abu ne da zai fanshi kansa, ya yi amfani da dukiyarsa ya fanshi kansa. Idan wani abu ne da zai kare kansa daga wasu harare, ya yi amfani da waɗannan ‘ya'ya nashi majiya ƙarfi waɗanda za su tsaya masa su kare shi, ko ‘yan uwansa ko danginsa. To shi yasa aka ambaci wannan. Idan ya zanto dukiyarsa wacce shi yake da iko a kanta ba za ta yi masa amfani ba, to ina ga dukiyar wani? Kaga in shi dukiyarsa ba ta amfane shi ba, ba a maganar kuma dukiyar wani ta amfane shi. Idan ‘ya'yansa ba su yi masa amfani ba suna gani, ba a maganar ‘ya'yan wani su amfane shi. Shi yasa aka ambaci wannan. Kuma a wannan lokaci kamar yadda muka gani suna alfahari da yawan dukiya, nahnu aktharu amwalan wa auladan, suna alfahari da wannan ne, amfani da alfahari da yawan dukiya, suna ganin ba abin da ba za ta yi musu ba. Akwai waɗanda suna tara dukiya ne domin suna ganin dukiyar da ba abin da ba za ta iya musu ba, kuma ko mai suka sa a gaba tunda akwai dukiya a hannunsu, akwai madarar kuɗi a hannunsu, to za su samu, ko Allah ya so ko bai so ba. Akwai waɗanda suke da wannan aƙidar, sun tara kuɗi to babu abin da ya fi ƙarfinsu, kuma gani suke yi maganar mashi'a ba ta shigo ba, ka ce insha Allah wannan duk ba ta so ba, sai dai in ba sa so. To haka nan waɗanda suke takama da yawan mabiya ko ƴaƴa ko mabiya ko dangi ko wani abu, suna ganin ba wanda ya isa ya taɓa su saboda suna kewaye da waɗanda za su ba su kariya. Shine Allah subhanahu wataala ya ware waɗannan abubuwa da ambato, nuna maka cewa duk yadda kake jin amfanin ɗan uwanka har kake takama da shi, kamar yadda wani yake cewa akhaka akhaka inna man la akhan lahu kasa'id ila al-hijja bighairi silahi. Wato ka riƙe ɗan uwanka, ka runguma ɗan uwanka, wanda duk bai da ɗan uwa kamar wanda yake fita ne filin yaƙi ba makami a hannunsa. To haka suke ɗaukan ƴan uwantaka da dangantaka da kabila da sauransu. To amma waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba za su yi amfani a gaban Allah subhanahu wata'ala ba yayin da ya nufi bawa da azabarsa. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Yayin da Allah ya nufi mummunan abu ga wasu mutane, wato mummunar azaba, to fa babu abin da zai kare su daga wannan azabar, kuma babu wani wanda zai tsaya musu ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya tsaya musu ba Allah ba, ba lauya ba, ba wani gwamna ba, ba wani shugaban kasa ba, ba mai iya tsaya musu in Allah ya nufe su da azaba. Allah yana cewa qul man zal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahmatan wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira.
Ka ce wane ne zai kare ku daga Allah in ya nufi azabtar da ku, in ya nufi muku azaba, ko kuma ya nufi rahama daga gare ku? Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, ba za su samu wani majibinci ba ba Allah ba, wala nasiran, ba za su samu mai taimaka musu ba. Wannan a nan duniya kenan. Saboda haka tarihin kafuwar duniya da irin al'ummomin da Allah ya azabta ya halakar aya ce akan wannan. Allah ya halakar da al'ummomi da yawa waɗanda Allah ya ba su maɗuɗiyar dukiya, ya ba su ƙarfi, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya gama da su yayin da suka yi fito na fito da Allah. To kuma da sunnar Allah ce, sunnar Allah ce la ta takhallaf, ba za ta saba ba. Duk sanda waɗanda za su fito su yi taho mu gama da Allah, to ba su kai labari ba, ba kuma wanda zai iya musu. To kuma ballantana in aka je lahira, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da dukiya da ‘ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya. Ce zuciya lafiyayya ita ce zuciyar da ta cika da tauhidi da kaɗaita Allah, zuciyar da babu shirka a cikinta, ba yi dan wani Allah. To wannan mai wannan zuciya shine wanda zai kuɓuta ranar gobe kiyama. Allah yana cewa lan tanfa'ukum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Dukiyoyinku da duk wato zumuntarku da dangantakarku da dukiyoyinku ba za su amfane ku ba da 'ya'yanku ranar gobe kiyama. Ubangiji zai raba gaddama tsakaninku. Haka nan Ubangiji ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Saboda haka duk wani wata alaka, wata sanayya da kake takama da ita a nan duniya, a lahira za ta zama banza, ba za ta yi maka amfani ba. Ranar da mutum zai guje wa ɗan uwansa, ya guje wa babarsa, ya guje wa babansa, ya guje wa matarsa, ya guje wa ‘'ya'yansa, kowa a wannan ranar akwai abin da ya dame shi, akwai abin da ya sha kansa. Kullum imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowa akwai abin da ya sha kansa. Annabawa ma cewa suke Allahumma sallim, Allahumma sallim. Saboda haka neman ɗauki suke daga Allah subhanahu wataala. Ba maganar wani ya zo ya tsaya maka ya babbake ya ce ba za a taɓa ka ba. Saboda haka ka riƙe Allah, ka saki duk wani wanda ba Allah ba, ka nema wajen Allah subhanahu wataala, ka tsarkake zuciyarka, ka bauta wa Allah kamar yadda Allah ya ce a bauta masa, ka yi biyayya ga Allah da manzansa. To da wannan ne za ka samu tsira. Amma ba ka riƙa tutiya da wani mutum ba wanda shi ma a ranar gobe kiyama baka san me Allah zai yi da shi ba, baka san me Allah zai yi da shi ba. Allah ya ce wa manzansa, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Annabin Allah ne, manzan Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja da ɗaukaka da gata a gurin Allah. Darajarsa ta bayyana ga kowa da kowa da matsayin da Allah ya bashi. Ba mu da tababa akan matsayin da yake da shi a gurin Allah. Amma Allah cewa ya ka gaya musu, haka Allah cewa annabi ka gaya musu, ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba ni ne farau cikin manzanni ba, ba ni aka fara yin aiko manzo ba, wa ma adri, kuma ban sani ba, ma yuf'alu bi wala bikum, me za a yi min, me za a yi muku ban sani ba. Wani alqur'ani ne, da hadisi ne sai ka karyata. Za sa akwai yan takife da ka faɗi hadisi in dai ya yi ruru a kansu sai ce ƙarya kake yi, wani ba ya ce ka zagi manzan Allah. To wani alƙur'ani ne, umarni ne Allah ya gaya wa annabi, qul, ka ce ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bi. To ballantana kuma wani ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'ut tabi'i ba, ka zo ka rungume shi ka ce wai shine zai maka komai. Ka riƙe iska, ka riƙe banza. Saboda ka duk mai son ya samu kuɓuta daga Kamun Ubangiji subhanahu wata'ala, to bi tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan tafarki shine tafarkin tsira. Allah ce yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla innaha ladha. Allah ce za a nuna musu junansu a ranar gobe kiyama. Kowa zai tashi ya ga ɗan uwansa, ya ga danginsa, ya ga masoyansa a wannan lokaci mai babban laifi wanda ya mutu akan kafirci. Zai riƙa buri, zai riƙa fatan ina ma ya fanshi kansa daga azabar wannan yini da 'ya'yansa. To ina ma a karɓi 'ya'yansa a kai su wuta, shi a kai shi aljanna. Wa sahibatihi, kai a haɗa ma da matarsa a kai su wuta, shi ya tafi aljanna. Wa bani wa akhihi, kai a haɗa ma da ɗan uwansa duka a kai su. Wa fasilatihi allati tuwihi, har ma da danginsa waɗanda suke ba shi kariya, ya ce Allah duka haɗa da su. Hauka ya hauka ma ya ce wa man fil ardi jami'an, duk duniya ma a kai su wuta, shi ya tafi aljanna shi kadai. Hauka yayi hauka. Allah ya ce fafau kalla fafau, wannan magana da yake yi maganar banza ce. Saboda haka kaga lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Saboda haka mutum ya guji ruduwa da irin abin da Allah zai ni'imta shi da shi a nan duniya. Ka guji fadawa cikin rudin duniya, wannan ya hana ka ka bin gaskiya dan ganin abin da ka tara na dukiya, ya hana ka ka bin gaskiya dan ganin abin da ka tara na ɗimbin mabiya. Ka sani wannan dukiya da waɗannan mabiya da waɗanda kake jin kana takama da su a nan duniya ba za su kare ka daga azabar Allah. Da yawa waɗansu duniya ce take hana su dawowa su karɓi gaskiya. Suna ganin in sun karɓi gaskiya watakila wani abu da suke samu zai yanki, zai dakata. Saboda haka wannan ta sa su karɓar gaskiya, ko kuma suna ganin sun yi nisa a cikin bata, ko ana tsoratar da su da cewa abin da suke ciki na ni'ima na dukiya suna samu ne saboda suna tare da abu kaza da kaza da kaza, in suka bar shi za su iya ci. Ana nuna musu wannan. To wannan ta hana su bin gaskiya, ko kuma kasancewarsu shugabanni a cikin tafiyar da suke. Sun tara mabiya, shehunai ne su, muƙaddamai ne su, menene su. Saboda haka suna ganin akwai mabiya ƙarƙashin su tili, in suka kama gaskiya sun rabu da waɗannan mabiyan. Wannan ta hana su bin gaskiya. To su sani wannan ba zai amfana musu komai gurin Allah ba. Su tsaya su saurari gaskiya, su yi aiki da ita. Wanda duk bai tsaya ya saurari gaskiya ba, ba zai fahimce ta ba, ballantana ya karɓe ta, ballantana ya aiki da ita. Allah ya ce muka kula Ubangiji subhanahu wataala cewa ya a nan lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum. Allah ya ce lan tughni anhum amwaluhum wa auladuhum, amma sai aka ƙara wata la tsakanin amwalu da auladu. To wannan maimaita la din akwai fa'ida biyu, akwai fa'ida uku. Fa'ida ta farko shine at-ta'kid, ta'kidun nafi. Lan tughniya nafiyu ne, aka ƙara kawo la dan a ƙara ƙarfafa maka korewar cewa sam sam ba za ta taɓa amfana su ba. Saboda haka maimaita la ɗin bayan lan yana nuna maka cewa korewa ce mai ƙarfin gaske. Sannan abu na biyu, don ya nuna maka cewa waɗannan mutane suna tutiya da dukiya da 'ya'ya tare, ko kuma mutum ya yi tutiya da dukiya ko kuma ya yi tutiya da 'ya'ya, ɗayan biyu. Ko dai ya yi tutiya da waɗannan abubuwan tare, yana da 'ya'ya yana da kuma dukiya, saka ya haɗa biyu. Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Dan haka duka Allah ya haɗa masa dukiya, ya haɗa masa 'ya'ya. Ko kuma ya zama yana da dukiyar ko da bai da 'ya'ya, saka yana jin dukiyar nan ta ishe shi, ko yana da tarin 'ya'ya waɗanda suke wuce masa gaba, yake cika ido da su. To a nan Ubangiji yana nuna maka cewa a kowane yanayi cikin waɗannan yanayiyyuka ba za su amfane shi, ko su duka biyan haɗa Ko ɗaya yake takama da shi cikin biyu, ba za su amfane shi ba. Amwalukum wala auladukum. Sannan kuma abu na uku, don ya nuna maka cewa akwai inda dukiya ce za ta yi amfani, akwai kuma inda ‘ya'ya ne za su yi amfani. Saboda ‘ya'ya sun kai manzalin girma, sun yi ƙarfi, zai zama suna da sanayya, suna da hanyoyi da yawa da za su taimaka wa mahaifinsu. Saboda haka Ubangiji ya bayyana wannan da wannan. A lokacin da dukiyar ce kake jin za ta yi maka amfani, in dai da kafirci tare da kai kuma Allah subhanahu wataala ya sako ka gaba, to dukiyar ba za ta amfane ka ba. In kuma gurin da kake zaton ‘ya'yanka ne waɗanda suka samu manya-manyan matsayi a ƙasa, kana jin su za su amfane ka, to in dai da Allah kake, to ba za su yi maka amfanin komai ba. To sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, misalin abin da suke ciyarwa, suke kashewa na dukiya a wannan rayuwa ta duniya, kamathali rihin, kamar misalin wata iska ce, fiha sirrun, a cikinta akwai sanyi mai tsanani, asabat harsa qaumin, da ta wato ta aukawa shukar wasu mutane ko gonar wasu mutane, zalamu anfusahum, da suka zalunci kawunansu, fa ahlakathu, ta lalata wannan gonar. Wa ma zalamahumullahu, Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimuna, sai dai kawunansu suke zalunta. Anan Ubangiji subhanahu wataala zai baka sura ta hoto na yadda dukiyarsu da suke kashewa za ta zanto ba ta da wani amfani, sai dai ma ta zanto musu cutarwa a rayuwarsu ta duniya ko a rayuwarsu ta lahira. Da wannan shine matashiyar karatunmu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.